Fara ta ne daga unguwar Magaji hanyar Angon Iya, ta nufi zuwa Angon Masallaci. Daga nan aka isa ƙofar fadar Sarkin Suleja. Daga nan aka ɗauki hanya zuwa Roundabout. Daga nan muka nufo hanyar Old UBA. Ana tafiya cikin nishaɗi tare da yabo ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Aka ɗauki hanya muka biyo ta unguwar Kabla. Ana tafiya aka isa 'Yan Kaji. Daga nan aka karya kwana aka biyo ta Murada. Sannan aka kewayo aka komo ta IBB Market. Ana tafiya cikin nishaɗi tare da fahimtar da al'umma muhimmancin wannan rana na haihuwar 'yar manzon Allah mai tsira da aminci. Daga nan muka gangara muka biyo ta National ta One Way. Daga nan aka ɗauki hanya muka iso National. Sannan muka koma ta Minna Road. Tare da ɗaliban Fodiya suna yin fareti na ban girma ga 'yar manzo mai tsira da aminci. Ana tafiya cikin nishaɗi aka ɗau koma ta Hassan Dallatu. Daga nan aka iso inda aka tada muzahara junction na unguwar Magajin Malam. Aka ƙarasa filin makarantar Awal Ibrahim da ke unguwar Iya. A nan ne aka taro aka yi jawabi aka rufe. Malama Hauwa'u Abdullahi daga Kaduna ita ce wadda ta gabatar da jawabi a wannan muhalli.
To, kamar yadda aka sani, mun fito ne domin nuna farin cikinmu da zagayowar ranar haihuwar ɗiyan manzon Allah Sayyidatu Nisa'il Alamin Sayyida Fatima Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Wannan rana na haihuwar 'yar manzon Allah mai tsira da aminci shi ne ya fi cancanta ya zamo rana na 'yancin matar duniya baki ɗaya. Don haka wannan rana na haihuwar 'yar manzon Allah mai tsira da aminci shi ne ranar da mata suka shi ne ranar 'yancin mata. Ƙarshen rahoton kenan. Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.